Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Sahiba, ya ki sahiba.
Sahibi, gani sahibi.
Haya! Dashin sanki a zuci har a rai rasa, sai wani taba jiki na ko ina ta yi dinka. Mene ya tuje shi dole zai sha fama, kin zamto ne ke da zan masoyi nisa.
Amincin Allah da rahamarsa su tabbata ga dukkan mai bibiyar wannan tasha a kowane lokaci. Zainab Mai Agogo sunana, ɗauke da wani sabon shiri mai taken Taskar Masoya. Shirin Taskar Masoya shiri ne wanda zai dinga karanto muku labarai ko in ce littattafan Hausa na marubuta daban-daban, musamman waɗanda suka shafi soyayya. Amma ba soyayya kaɗai ba, dole zai kasance akwai faɗakarwa a cikinsa. Hakan ya sa na zaƙulo muku littafin shahararriyar marubuciyar nan, wato Asminat Ziyan. Ko kun san sunan littafin? Maza Allurar Guba. Zainab Mai Agogo shine sunan nawa. Ina fata za ku biyo mu domin jin abin da wannan littafi ya ƙunsa. Marubuciyar ta fara labarinta ne kamar haka. Abdullahi Fodiyo Road a birnin Sokoto, unguwar ta yi shiru sakamakon yau ne hutun ƙarshen mako yake ƙarewa. Duk da cewa unguwar ba mai yawan shiru ba ce saboda zirga-zirgar ababen hawan da ke cikinta. Amma ba mutanen unguwar ba ne, domin gidajensu zubin waɗanda suka martaba biro ne, wato 'yan boko. Wani madaidaicin gida ne wanda ba shi da wani bala'in girma, amma kana kallon sa ka san naira ta yi ɓarin hawaye a wurin gina gidan. Haka za ka tabbatar wa kanka babu abin da ake nema na duniya a rasa a cikinsa. Gidan ya yi shiru, baka jin komai sai ƙarar nishi ƙasa-ƙasa, irin na rashin lafiya mai kaifin zafi da ɗarsawa zuciya mutuwa ce mafi a'ala a gare ni. Saboda duniyar ta ɗauke, ba wani sauran daɗi sai bala'o'i daban-daban. Daga cikin ɗaki kuwa blanket kaɗai zaka ga yana motsi, ka tabbatar daga nan ne nishin yake tasowa. Yarinya na kwance daga gefe, yar kimanin kwanaki 60 a duniya. Bacci take yi cikin aminci da kwanciyar hankali. Tsayin sa'o'i ta soma shura kafafuwanta da hannayenta, tana wani waƙe alamar tashi daga bacci. Kamar mintuna 30 ta hau kuka kaɗan-kaɗan. Daga bisani kuma ta barkice tana falla kuka mai gigitar da hankalin duk matar da ta san zafin haihuwa. A gigice wata matashiya ta nufo ɗakin wadda ba za ta gaza shekaru 50 da haihuwa ba. Cak ta ja ta tsaya tare da furta, "Subhanallah, me yake faruwa?" Jin babu amsa ta fara daga kafafuwanta zuwa gurin matar da ke kwance, ta yaye blanket cikin sarƙewar murya ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asma'u, me ya same ki?" Bata iya amsawa ba sai ciza leɓe da take yi, nononta na hagu ya cika fam ya yi jajar yana walƙi razaba. Matar ta zauna ta rungumo ta, jikinta ɗauke da wani irin masifaffen zafi, ta rasa ma me za ta yi. Sai kallon nonon take da ya ɗauki ja, wanda babu ko shakka wannan shi ya sakar wa Asma'u zazzaɓi. Tana wannan tunanin Asma'u ta katse ta da cewa, "Inna Lami, sake ni ki ɗauki Dina." Sakinta ta yi jiki a salibe ta tallafo Dina, ta haɗa da jikinta tana jijjigawa. Bayan kukan ya ɗan tsagaita ta ce, "Asma'u, ko na je na kira miki Dr. Jamila ne?" Wata guntuwar ƙwalla ta matse sannan ta ce, "Ko ta zo ba ni da kuɗin da zan bata, kuma kin san sha'anin lafiya dole sai da kuɗi." Shiru Inna Lami ta yi sannan ta ce, "Duk da haka, ai inda kara ba za ta yi maganar kuɗin ba. Duba da irin ƙawancenku." Ita ma shiru ta yi na 'yan sakanni 5 sannan ta ce, "To shikenan inna." Fita ta yi tare da goya Dina a bayanta. Asma'u kuma ta ci gaba da amsar zugin da Allah ya aiko mata daga daren jiya zuwa safiyar yau. Inna Lami tafa take tana tunanin zuci, wai matar da ke cikin wannan daula ita ce ba ta da kuɗi. Ai ko mahaukaci ya san faɗa take yi. Wata zuciyar ta ce, "Kar ki yi mamaki, ire-iren su masu auren gogaggun maza da naira ta yi wa zaman dirshan ba sa ajiye kuɗi, suna figa suke bawa masu maganin mata." Barin zuciyar ya ce, "Malamai dai gudun kar a yi musu kishiya." A fili ta farta haka ne. Da ire-iren waɗannan tunani har ta isa gidan Dr. Jamila, mace mai kirki da kawaici da nuna halin dattako, wanda abin ya samo asali ne daga iyayenta da suka gina ta da tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Sallama ta ya tsakiyar gidan, yaron da ke wasa da kekensa ya amsa da wa alaikis salam, ina kwana? Ta ce lafiya kalau Jafar, ina mamanku? Ya ce tana toilet. Ta ce to, tare da zaunawa a saman wani ɗan tudu da zai sada ta da ɗakin Jamilar. Zaman ta ke da wuya ta fito murmushi ɗauke a farar fuskarta, tana cike da girmamawa ta ce, "Inna Lami, kika zauna a nan baki shiga ciki ba?" Ita ma murmushi ta yi, ta ce babu komai, Ai dama Asma'u ce babu lafiya, ta ce don Allah ki zo. Cikin nuna rashin jin daɗi ta ce, wayyo Allah, inna lillahi, Asmi na babu lafiya, gani nan zuwa, shi yasa ashe jiya ban ganta online ba? Wallahi da ita na kwana raina, ki mata ya jiki, gani nan zuwa. Za ta ji insha Allah, Inna Lami ta faɗa tare da ficewa. Jamila tsaye ta yi, ta ma rasa me ke mata daɗi. Ita dai har ga Allah rayuwar Asmi tausayi take bata. Mace har mace, ga diri ga wayewa, amma ta rasa gatan miji, shi ba talaka ba, bare a aji a babin kaddara. Dan a layin su Asmi idan mijinta bai zama tsohon farko a masu kuɗi ba, to tabbas zai zuwa na biyu. Ba jahili ba ne balle a kira shi na kashashen namiji. Yana da ilimi na addini da na boko. Duba da aikinsa babban lauyan gwamnatin jiha ne. Shin ko dai Asmi na da matsalar ne ta hanyar gyara shimfiɗar mijinta? Shin ko dai ba auren soyayya ta yi da abban Dina ba? Yaya za a yi na tambayi Asmi domin na taimake ta? Anya ban yi wa rayuwar ta shishigi ba? Haka dai zuciyar Jamila ke ta jera tambayoyi har sai da Jafar ya ce, "Mama na, jikinki zai bushe fa." Firgigit ta dawo tare da ajiye goron numfashi ta yi cikin ɗaki. A gaban dressing mirror ta yi wa kanta mazauni, ta shafa mai tare da murza fauda da tozali a idanta. Ta saka atamfa a ruwan toka mai duhuwa. Ta sanya hijabi kalar madara tare da ɗaukar makullin motar ta fice daga gidan. Tafa take zuciyarta na ta sake-saken yadda rayuwar mata ke tafiya a gidajen aure. Kowa tasa ta ishe shi, an rasa ganowa mazan ne ko kuwa matan. A haka har ta kai ƙofar gidan Asmi, ta yi fakin na wajen sannan ta shiga gidan. Kanta tsaye ɗakin Asmi ta nufa. Kwance ta same ta kamar ranta zai fita. Ta rantsa idanta domin duk da zamanta a ma'aikaciyar jinya ta ji wani iri yadda kai tsaye nono ya cika. Ya yi jajir kamar a taɓa shi ya fashe, abinka da jar fata. Cikin murya mai rauni ta ce, "Asmi." Buɗe wutsiyar idanta ta yi alamar ta ganta, amma ba ta iya amsawa ba. Jamilar ce ta sake cewa, "Me yasa baki je asibiti ba? Ina abban Dina?" Wani zafi Asmi ta ƙara ji yayi kane kane a zuciyarta lokacin da sautin abban Dina ya yi mata bazata a kunne, domin ita kan ba ta ma son ta jana kiran abban Dina kusa da ita. Duk da Hausawa sun ce ko hannunka ya riɓe ba za ka cire kayar ba. Jamila jin shirin yayi yawa ne ta ciro magani ta bata ta sha, duk da cewa bata yi mata bayani ba. Ta fahimci me yasa nonon ke ciwo, kasancewar nonon yayi nauyi. Hakan yasa ya sa mata zazzaɓi har da tashin zuciya, kuma hakan yana samo asali ne idan ƙofar madara ta toshe ko kuma garin ba da maman a samu shigar wata ƙwayar cuta sai ta haddasa irin wannan ciwon. Bayan mintuna 5 da shan maganin, bacci ya ɗauke ta. Jamila ta yi murmushi da zummar idan ta taso hospital za ta dawo ta ba wa Asmi shawara akan yadda za ta kula da lafiyar nonuwanta. Haka kuwa aka yi, tana dawowa nan ta sauka. Ko da ta iso har Asmi ta tashi zaune, ta ɗan ci abinci, amma ta faɗa tana rungume ne da Dina. Murmushin ƙarfin hali ta yi daidai lokacin da Dr. Jamila ke sallama, "Asmina, ya jikin naki?" Ta ce, "Gaskiya alhamdulillah, na ji daɗin maganin sosai tun daga na zaune." Murmushi ta yi mai sauti ta ce, "Ai Asmina, laifinki ne, idan kina ciwo ba kya zuwa asibiti, kuma ba kya cikin gidadawan matan da za a wayarwa da kai akan sha'anin ciwon lafiya." Yaƙe ta yi mai ciwo akan makoshi ta ce, "Haka ne, zan riƙa zuwa." Sai kuma ta yi shiru. Kallo Jamila ta ƙare mata, ta je goron numfashi tare da dafe kafaɗarta. Sanin ta ce, "Don Allah ki kula, ki riƙa zuwa asibiti. Ni sai na ga kina sakaci da lafiyarki." Ƙwallar da Asmi ke riritawa ce ta subuce ta zubo, amma bata yi magana ba domin har ta koma ga Allah ba za ta manta kalaman kakarta Hajiya Nana ba, wanda daren da za ta rasu ta gaya mata cewa, "Asmi, duk rantsi duk wuya, kada ki faɗa wani sirrin zaman aurenki, domin na rantse da Rabbil Izzati babu wata mace da za ta ce tana gudanar da rayuwar aure 100%. Duk wacce ta gaya miki tana hutawa a gidan mijinta 100%, to ki ɗauka labari ne kawai take baki na ƙarya. Kuma ki tuna da kalmar nan da yake yawo tsakanin kunnuwan ma'aurata, wato haƙuri. Ki yi ƙoƙarin magance damuwarki da kanki." Haka maganganun Hajiya Nana ke dawo mata tamkar yanzu take wahayin sa gare ta. Ita kam Jamila sai shafar Asmi take tana faɗin, "Ki haƙuri, don Allah ki daina kuka. Wallahi ban san ranki zai ɓaci ba da ban yi maganar ba." Asmi bata san lokacin da bakinta ya buɗe mata sirrin zuci ba. Cikin kururuwa take faɗin, "Wallahi al'azim ba ke kika sa ni kuka ba. Ina son zuwa amma ina da matsala wanda shekaru 7 ina shirin maida ta tarihi ta ki maiduwa kamar yadda nake gani zan iya. Yanzu kaf dabara sun ƙare, na miƙa wuya, na yadda ina cikin ruɗanar rayuwa Wanda yau ta kai ta kawo ji nake kamar na fara yawon karuwanci saboda mijina ya zame min allurar guba. Mai sauraro, to wai me yayi zafi ne haka da har zuciya take raya wa Asmi ta je ta yi yawon karuwanci? Anya maza na zame wa mata allurar guba? Gaskiya da sake. Ni kan ban amince da hakan ba. Na tabbatar kuma ba za ku amince ba. Da zafin nama Jamila ta ɗaura tafin hannunta a bakin Asmi, sannan nata bakin ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba ke kuwa, kar ki sake irin wannan magana dan girman Allah. Ina ganin ki cikakkiyar mai ilimi, lokaci ɗaya kina so ki ba da ni ta hanyar furuci irin na jahilan matan da ba su yi wayewar addinin musulunci ba. Haba Asmi, kar ki sake, babu kyau kin ji." Cikin muryar kuka ƙasa ƙasa ta ce mata, "Insha Allah na daina. Abin ne ya min yawa, na rasa tudun dafawa. Rayuwa ta zame min kullum gara jiya da yau. Kullum baya nake ci a gidan mijina, wanda a baya ina samu yana biya min buƙata ta a shimfiɗa, duk da cewa bai sangarta ni da kuɗi ba, amma yanzu baya biya min." Shiru ta yi, ta ja majina, ta ci gaba da cewa, "Wallahi abban Dina na son neman tura ni na aikata mafi girman sabo ga Ubangiji na. Ya saba min da muguwar jaraba tun bana iya ɗauka har ta kai ina ɗauka. Yanzu ya ƙaurace min kwata-kwata. Na yi magiya da roƙo har na gaji." Shiru Jamila ta yi, sannan ta ce, "Asmi, ko dai kina da matsala ne gurin kwanciya?" Dan zagaita kukan ta yi tare da kallon Jamila ido cikin ido. Ta ce, "Ba fallasa kaina nake ba, amma harkar auratayya babu wacce ban iya ba salo-salo. A ɓangaren nema kuwa, alhamdulillah, ni kaina na san yana da ita, domin sosai nake ta'ammali da kayan da za su ƙara min ita. Kuma kin san dama abin da ke tauye nemar mace shine rashin ingantaccen abinci, sai kawai a yi ta shan kayan mata barkatai, musamman matan wannan zamani da ke yin hakan. Garin neman gira sai a rasa ido. Idan kika yi nazari, ni ba da matsalar wannan kwata-kwata." Doguwar ajiyar zuciya Jamila ta sauke, sannan ta ce, "Asmi, kina ganin laifin ba naki bane? Duba da a baya yana biya miki buƙatar ki." "Ba nawa bane, domin tunda na samu cikin Faruk na haihu, abban Dina ya soma nuna min halayyarsa ta malam Bahaushe, wanda dukansu sun fi baiwa dukiyarsu da kadarorinsu muhimmanci akan matayensu na sunna. Na yi yunƙurin kaiwa kakata damuwata, amma nuni take min da kacokar rayuwar aure 'yar haƙuri ce, har Allah ya karɓi ranta. Ko buƙata ta da abban Dina ke biya min, wallahi lazim yadda jaki ke zuwar wa jaka haka yake zuwar min. Babu wani ɗan aike kamar yadda annabar rahama ya bayar da labarin cewa maza ku aika wa matan ku ɗan aike lokacin da kuka haɗa shimfiɗa. Sanin kanki ne wannan hadisin bai yi tasiri ga mazan wannan zamani ba, ya fi tasiri ne ga Turawa, domin ba sa faɗawa matansu kamar dabbobi, suna aika saƙonsu kafin su je." Shiru Jamila ta yi tana jin Asmi na zubo zance wanda babu ƙarya haka ne. Kaso 80 cikin mazan Hausawa sai suna da buƙata za ku ji an ce ke gyara, idan kuma har kin riga da kin soma bacci ne, sai dai kawai ki ji mutum a kanki kamar bunsuru. Abin da yi babu tsari, wanda ko har ma ba sa afkawa matansu ta wannan siga. Tsayin lokaci sannan Jamila ta ce, "Duk zancenki haka ne Asmi, amma zo ki ji." A kunne ta raɗa mata wani sirri. Lamshe ido ta yi sannan ta ce, "Ai ni bana magana da shi tun kwana 40 da suka wuce." Salati Jamila ta ɗauka ta ce, "Garin yaya Asmi? Ai shi namiji mace ba ta gaba da shi, domin ita ce mai cutuwar ba shi ba. Shi dan kin hana shi kanki, ai ba abin da ya masa zafi. Mata ga sunan da yawa sun kaskantar da kansu da kimar da Allah ya yi musu, kuma kin san mazan yanzu sai dai Allah ya shirya, baka shaidar su, sai dai an je lahira kawai su yi bayani akan alƙawuran da suka ɗauka akan aure. Amma duk da haka na fi so ki sauke makaman yaƙin ki, ki ba shi haƙuri. Na san zuciyarki za ta bijire ta kafe akan kece da gaskiya, to kawai shaiɗan ne yake ingiza miki. Kawai ki ja a uziya duk lokacin da kika ji haka, kuma ki tabbatar kin yi abin da na ce. Na tabbatar abban Dina ba zai tsallake tarkon mu ba." Murmushi kawai Asmi ta yi, domin ita ce kawai ta san inda ɗakin ta ke yoyo, amma za ta gwada shawarar Dr. Jamila idan ta ji sauƙin nononta. Da haka dai suka ci gaba da tattauna rayuwar auren Hausawa, wanda kowace mace na da taban ɗa namiji, sai dai godiyar Allah. Daga bisani Jamila ta tafi tare da alƙawarin za ta aiko Abdulrahman ya kawo mata madarar raƙumi. Asmi godiya ta yi sosai da karamcin Jamila gare ta. Sannan ta dawo ta zauna ta tsunduma cikin duniyar tunanin yadda rayuwa mai juyi ta kowace siga ke tafiya. A ɓangaren Jamila kuwa, ta isa gidanta da wani bakon yanayi. Ta san zuciya mugun nama ce, kar ta tura Asmi ta fara baɗala da aurenta, domin ta san yadda jarababbiyar mace ke ji lokacin da ta rasa dare. Tana wannan tunani ne baban Jafar ya shigo.
Amma ko inda take bai kalla ba, balle ya gane tana cikin damuwa. Bayan sa tafi da kallo tana jajanta mijin Bahaushiya, duk haka suke kuma halayyarsu ɗaya. Babu gwani wurin tabbatar da jin daɗin iyalansa, sai dai a ce na wani yafi wani. Dan nata yafi na Asmi, dan nata yafi na Asmi. Ya jima a ciki sannan ya fito yana tari, alamar ta san yana nan, amma ta basar sai da ya gaji dan kansa ya ce, "Wai me aka yi ne?" Dagowa ta yi ta zuba masa idanunta sannan ta ce, "Saukar yaushe?" "Ban sani ba, 'yan rainin hankali, in buga banki ki ce saukar yaushe?" Ya faɗa da sigar wasa. Tasowa ta yi daga kwancen da take akan kujera, ta ɗan faɗa jikinsa ta ce, "Ban ga shigowar ka ba, baban Jafar, na je wata duniya ne." Gemun ta ya tallafo ya ce, "Wace duniya ce da har zan shigo baki sani ba?" Murmushi ta yi mai sauti tare da cewa, "Mu shiga ciki." Bayan sun shiga ya zauna, ta ɗaura kanta a cinyoyinsa, ta kwantar da murya ta ce, "Baban Jafar, halayyar mazan Hausawa na mugun taɓa min zuciya. Su san ba sa kula da damuwar iyalansu, suna son kansu da yawa. Hakan ya jawo mata suna komawa mazinata saboda illar da mazajensu na aure ke musu." Shiru ya ɗanyi sannan ya ce, "Me na yi kuma?" Dan shi a zatansa bulala maman Jafar ɗin ke masa, dan ya kwana biyu bai saurare ta ba. Ta ce, "Baka yi komai ba." Ta labarta masa halin da ƙawarta ke ciki sosai ya jajanta al'amarin a zuciyarsa. Dan fa da gaske ne maza su ne ummul aba'isin shigar mata gurin bokaye, su ne silar shigar su shaye-shaye, kuma su ne silar shigar su zinace-zinace. Domin da mazan sun gyara zamantakewar aure, to fa haƙƙun waɗannan masifu za su koma tarihi a cikin al'umma. A fili kuma ya ce, "Ki taya ta da addu'a, Allah ya daidaita tsakaninsu." Ta ce, "Zan dage mijina." Haka dai suka yi ta zantawa a kan sha'anin. To fa mai sauraro, ka ji salon Nas Minat, na tabbatar za ku ce ya burge ku, domin nima ya burge ni. Ko kun san me yasa ya burge ni? Saboda faɗakarwar da ke cikinsa. Ko dai kar ku bari a baku labari. Kun san an ce da a baka labari gara ka bayar. Akwai ɗimbin faɗakarwa a cikin wannan littafi mai suna Maza Allurar Guba. Ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin yadda ci gaban wannan labari zai kasance. Taku a kullum Zainab Mai Agogo nake cewa na bar ku lafiya.
Ƙauna ta ki ta sa na tashi zuga da baitocin so zan doki ganga. Mi wasa ta.